بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق. بلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Da kyau.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Salamun alaikum.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma, iyayen al'umma, iyayen ƙasa, saman garkuwan malamai na Zazzau kuma bardin malamai, wakilai na mai martaba Sarkin Zazzau kenan, tare da sauran iyaye sarakuna da suke wannan wuri, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙaramar hukumar Zaria, kuma Modibon Zazzau, Sheikh Sani Yakub, sakataren ƙungiyar Izala a nan jihar Kaduna, Malam Aliyu Jamfara, na shi da kuma chief of protocol a ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, sauran manyan baƙi da suke wannan wuri, shugabannin wannan makaranta ta Ubay ibn Ka'ab, ɗalibai wanda suke sauka a yau da iyayensu da suka zo taya su farin ciki, da kowa da kowa, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na cika da murna da farin ciki lura da yadda al'ummar ƙasar Zazzau suka ansa wannan kira na fitowa don taya 'ya'yansu murna na saukan karatu a wannan makaranta. Babu shakka ƙasar Zazzau lardi ne da aka sani na ilimi, kuma duk hakan ilimi wajibi ne a ga suna girmama shi. Na samu wannan gayyata da jimawa, amma saboda ayyuka na ƙungiya, kamar yadda mai sanarwa ya sanar, bai wuce sati 2 ba, ko bai kai sati 2 ba, kamar kwanaki 10 da suka wuce, muna ƙasan waje saboda ziyara zuwa ƙasar London. Daga nan muka wuce Turkiya. Ran da muka dawo da kwana ɗaya muka wuce jihar Taraba, garin Donga, aka yi program na wa'azi da karantarwa. Washe gari muka dawo Jalingo, headquarter jihar Taraba, aka gabatar da program irin wannan mai muhimmanci. Washe gari muka shigo jihar Adamawa, inda muka yi program ɗin aurar da 'ya'ya marayu guda 20. An aurar da su ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna domin tallafawa saboda Allah. Bayan mun fito daga Adamawa, mun zo jihar Kaduna, an yi program na Nisa'us Sunna. Bayan an yi wannan program na Nisa'us Sunna, mun kuma wuce jihar Zamfara, an yi program na ɗaurin aure. Bayan jihar Zamfara mun dawo Kano, an yi wa'azi na ƙasa baki ɗaya, inda aka horar da 'yan agaji kusan 13,000.
Aka yi taro na wa'azin ƙasa wanda akalla mutum miliyan 1 sun kusa halartar wannan wuri. Bayan mun bar Kano, washe gari muka tafi Kazaure, muka halarci saukan karatu na Alƙur'ani da haddan Ƙur'ani da yara 150 suka haddace Ƙur'ani a cikin shekara guda. Mun halarci wannan taron, mun taya su murna da farin ciki da fatan alkhairi. Washe gari muka sake dawowa Abuja, muka sake hawa jirgi zuwa Kano ranar Alhamis kenan. Alhamis din muka shiga garin Gashuwa, muka yi wa'azi da daddare. Washe gari na jagoranci buɗe wani masallacin Juma'a wanda aka sanya sunana a masallacin Juma'ar. Cikin wannan dare muka dawo garin Guru, muka yi wa'azi da daddare a Guru. Washe gari muka halarci ɗaurin auren shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Yobe. Daga garin Guru muka taso muka zo inda jami'ar mu, Jami'atu Salam, take a garin Hadeja. Daga garin Hadeja jiya muka zo muka kwana a Kano. Mun shigo Kano ƙarfe kusan 9 na dare. Yau kuma da safe muka bar Kano ƙarfe 8 na safiya. Saboda haka irin wayannan aikace-aikace muna neman taimakon Allah subhanahu wataala a ciki. Allah ya sanya mana albarka mai yawa. Allah shi mana jagora kuma Allah ya karɓa mana. To, tare da ni ga Alaramma Nasiru Gwandu, kuma akwai Injiniya Ashiru Baban Dede, darakta na project na wannan ƙungiya. Akwai Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi, shi ma muna tare da shi da sauran tawaga. Akwai Zakariya Abdullahi Balalau, shi ma muna tare da sauran duk waɗanda. To, ga ma wani darakta na empowerment, shi ma ya shigo na wannan ƙungiya. Ina addu'a Allah ya sanya albarka da yawa cikin wannan taro namu. Allah shi mana jagora. Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi wata magana, ya ce: "Annasu ahwaju ila ilm minhum ila at-ta'ami wash-sharab, li'anna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhi marratayn aw thalatha fil yawm, wal ilm yuhtaju ilayhi fi kulli waqt." Mutane suna buƙatar ilimi fiye da yadda suke buƙatar abinci da abin sha, domin abinci da abin sha a kowane rana bai wuce ka ci ka sha sau ɗaya ko sau biyu ba, ko sau biyu ko sau uku. Amma ilimi ana bukatarsa a kowane lokaci. Yanzu ga 'ya'yanmu sun haddan Alƙur'ani mai girma. Kuna iya gane bambancin ilimi da kuma dukiya. Yanzu idan mutum ya ce yau 'yan fashi da makami sun tare shi a hanya, an yi mishi fashi, an ƙwace kuɗinsa naira miliyan 1, za a yadda ko ba za a yadda ba? Kowa zai yadda cewa lalle an mishi fashi, a yi mishi addu'a Allah ya sauke, Allah mai da sabon arziki. Amma ga alarama yanzu, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, na san ya haddace Ƙur'ani sama da shekara 30, kuma har yanzu ana bugawa kullum. To yanzu sai alarama Nasiru Gwandu ya ce jiya ya gamu da 'yan fashi, sun sace mishi tilawar izu 15. Daga cikin izu 60, yanzu alarama Nasiru Gwandu ya wayi gari da izu 45. Da Allah za ku yarda? Me yasa ba a iya satan wannan karatun? Sai dai mu haƙura da shi, yadda ya zo da shi haka zai koma. Ya zo ba ilimin, amma kuma ya yi iya ƙoƙari, ya dage har Allah ya bashi ilimin. Abinda Allah ya bashi kuma ba wanda ya sai ya ƙwace.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wani aya cikin Alƙur'ani. Allah shi ne wanda ya halicce ku, la ta'lamuna shay'an.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Sai yaya?
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah shi ne ya fidda ku daga cikin mahaifanku. Kowa ya zo duniya jahili, bai san komai ba. Mahaifiyarka ita ta fara koya maka sanin Allah. Shi yasa uwa babu kamanta. Allah da ya fidda ku daga cikin mahaifanku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya sanya muku ji da gani da tunani, ko za ku gode wa Allah, ku yi amfani da jinku da ganinku, ku nemo ilimi ya yi muku amfani. Komai rashin kunyarka, baka isa ka gamu da Alaramma Nasiru Gwandu ka ce, "Nasiru, kai zo nan," kai ma sai ka ji kunya. Ko dai ka ce Malam Nasiru, ko ka ce Alaramma Nasiru. Ga Malam Ɗalha, Malam Ɗalha Bello, komai rashin kunyarka ba ka ce, "Ɗalhatu, kai zo nan." Ba mai gaya mishi wannan sai mahaifiyarsa. Shi ko ya zama Buhari ne shugaban ƙasa, yana shigowa sai ta kira shi da sunansa da ta san shi tun farko. Sai dai mahaifiya takan saka ya in ɗan ya girma, shi ma ya yi karatu, ya zama wani abu. Alaramma yanzu gashi nan mahaifiyarsa tana raye, yana shiga sai ta ce, "Malam, sannu da zuwa." Ita ma tana mai jin daɗi, tana girmama shi da irin girmama wanda Allah ya yi shi. Saboda haka ilimi abu ne mai fa'ida, abu ne mai amfani. Ya kamata mu ƙara jinjina wa 'ya'yanmu wurin ilimi. To ya ku iyaye, ku ƙara gode wa Allah. Duk wanda ya saurari karatun da aka yi yanzu, yara sun mana karatu, an yi karatun Alƙur'ani. Bayan an yi karatun Ƙur'ani, yara ƙanana sun zo sun karanta mana tauhidi, mu gane matsayin Allah subhanahu wataala. Sannan mun saurari wani saurayi da ya mana huɗuba na Juma'a, wanda abin da ya rage kawai a bashi masallacin Juma'a. Wannan yaro in ya samu masallacin Juma'a, ina tabbatar muku zai iya limanci yadda ya kamata, wanda in an haɗa shi da wani limami, kai, sai an sha mamaki. Makarantar Ubay ibn Ka'ab ta yi kyankyasan alkhairi. Ba ma wannan ba, wayannan 'yan mata da suka shigo suka karanta mana wannan hadisi na Abu Zarr, ai duk wanda ke nan yayi sha'awa kuma yayi sauraro kuma ya ba shi sha'awa. Ina addu'a wayannan 'yan mata, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, waɗanda suka san Alƙur'ani, suka san addini, wanda za su riƙe su, su girmama su irin yadda Allah madaukakin sarki ya ce a girmama. Shi yasa cikin bukatun wannan makaranta da na gani, na ga ya kamata a ce ƙungiyar Izala ta ba da gudumawa aƙalla ko saboda waɗannan 'yan mata da aka ambata, akwai koyon sana'a, akwai keken ɗinki, akwai keken saƙa, akwai abin da ya kama da haka. In Allah yadda, ina komawa Abuja zan aiko da aƙalla naira miliyan 1 don taimakawa makarantar, saboda yadda abin ya bani sha'awa. Kuma babu shakka zan yi magana da waɗansu da na sani, kuma na san za su taimaka, musamman saboda skill acquisition, koyon sana'a. Ban iya cewa gaba ɗaya abin da aka ambata cikin takardar za mu yi, amma dai na san akwai wanda in na yi magana zai yi abin da ya kamata. Saboda haka ina addu'a wannan makaranta Allah ya ƙara sanya albarka. To ku saurara, karatu duk karatu, dukkan karatu komai kyansa, idan babu tsoron Allah sai karatun ya zamanto Allah sarki. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Idan mutum ya yi karatu ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya mishi albarka. Malamai suna da kima, suna da daraja.
Shi yasa duk abin da za ka yi, kowa abin da yake nema aljanna. Amma ya za ka shiga aljanna? Sai ka ji tsoron Allah, kuma sai ka yi aiki irin abin da Allah ya ce. Shi yasa Qur'ani ya ce masu tsoron Allah, abin sani kawai, wanda ke tsoron Allah na hakika su wane ne, alarama?
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce abin sani kawai, masu tsoronsa ko cikin bayi su ne al'ulama, maluma. Shi yasa Imam Shafi yake cewa idza lam yakun al ulama'u awliya'u lillah fala a'rifu lillahi waliyan. Idan dai idza lam yakun al ulama'u awliya Allah, in malamai ba su ne waliyan Allah ba, to ban san wani waliyin Allah bayan ƙasa ba. Abin sani kawai, masu tsoron Allah su ne waliyan Allah. Masu kaɗaita Allah, malamai su ne masu tsoron Allah cikin al'umma. Annabawan Allah sai da Allah ya yaba musu, ya ce alladhina yuballighuna risalatan lahi.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Alladhina yuballighuna risalatillah su ne waɗanda suke isa da saƙon Allah, wala yakhshawna illa Allah wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa banda Allah. Kenan annabawa sun tsaya wurin tsoron Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Allah yake ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Idan Allah ya ce wa annabi ji tsoron Allah, a sai mu muka fi cancanta da mu ƙara jin tsoron Allah, domin annabi ya fi kowa sanin Allah. Saboda haka aljanna ma, masu shiga aljanna za su shiga aljanna ne saboda tsoron Allah, domin Qur'ani da ya bayyana mana wato waɗanda suke kafirai min ahlil kitabi, sai ya ce ula'ika sharrul bariya, su ne.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين
Eh?
أولئك إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Wal mushrikina fi nar jahannama. To yaya suke?
أولئك هم شر البريئة.
To mun ji sharrul bariya. Sharrul bariya su ne yan wuta daga cikin Ahlul kitabi, al-yahudu da nasara da duk wanda bai imani ba, su ne mafi sharrin halitta. To su wane ne mafi alkhairin halitta?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Innal ladina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, su ne ula'ika hum khairul bariya, su ne mafi alkhairin halittar da Allah ya yi. To tunda su ne mafi alkhairin halitta, mai Allah zai musu?
جزاؤهم عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Yaya radiyallahu anhu.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Radiyallahu anhum.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
ذلك لمن خشي ربه.
Kaga zalika liman kashiya rabba, wanda ya ji tsoron ubangijinsa shike samun aljanna. Kenan tsoron Allah, bayan kayan imani kayi aiki na ƙwarai, sai ka hada da tsoron Allah sannan ka samu aljanna. Ya ku iyaye, ya ku maluma, ku ƙara sanya wa ‘'ya'yanmu tsoron Allah yayin da suke karatu, a nuna musu ƙaunar Allah, a nuna musu ƙaunar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. In an sanya musu wannan, sai su tashi da tarbiyya, sai su tashi da jin tsoron Allah. Sayyidina Umar, sahabi na manzon Allah, khalifa na biyu, ya kasance a shugabancinsa yakan zaga cikin garin Madina ya ji me yake faruwa a garin Madina. Yana yawo sai ya ji wani gida cikin dare ana magana ƙasa-ƙasa.
Wanda ke nuna kamar ana muhawara. Sai ya sallama ya shiga gidan don ya ji me ke faruwa. Yana zuwa gidan sai ya samu uwa ce da ‘yarta suke muhawara. Kun san muhawarar da suke yi? Uwar sana'ar ta sai da nono. Sai uwan tana cewa nono yanzu ya kamata mu nemo ruwa mu ƙara mishi don a samu quantity ya zamanto tsala. Sai ‘yar ta ce, "A'a, babata, Sayyidina Umar, khalifan manzon Allah, ya yi togaciya, ya hana, ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya yi algus bai cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man ghashana falaysa minna." Sai uwan ta ce, "Ya ke ‘yata, ai yanzu dare ne, Umar baya kallon mu, ki bar ni kawai in ƙara nonon nan, in ƙara mishi ruwa, mu samu mu sai da shi mu samu kuɗi mai yawa." Kun san abin da ‘yar ta faɗa? Saboda ta samu tarbiyya, saboda ta je makaranta, ta ce, "Ya ke babata, in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana." Ya ke babata, idan Umar baya kallon mu, to ubangijin Umar fa shi yana kallon mu, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Kuma Allah da kansa ya ce, "La ta'khudhuhu sinatun."
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allah gengedi baya ɗaukar sa ballantana bacci. Idan dare ne Umar baya kallon mu, ubangijin Umar yana kallon mu. Tana faɗin wannan sai uwar ta ji tsoron Allah. Umar da ya shigo yake tambaya me ya faru, sai yar take ba da labari, uwa ta ce ba fa sun gane Umar ba ne. Ta ce mahaifiyata ce ta ce mu ƙara wa nonon nan ruwa, ni ko na ce bai kamata a ƙara wa nonon ruwa ba, don sarkin musulmi Amirul Muminina Umar ya ce kar mu yi haka, mu ji tsoron Allah. Da na gaya mata wannan ta ce to ai dare ne, Umar baya kallon mu. Sai na ce mata to ai ubangijin Umar yana kallon mu. Daga nan ta fasa. Sayyidina Umar da ya ga wannan sai ya ce, "Allah ya miki albarka, ke kuma uwa ki ji tsoron Allah. Abinda wannan ainihin wato yarki ta gaya miki shine daidai, kuma kin dace tun da kin ɗauki wa'azin." Daga nan ban san cewa Umar ba ne, ya fita ya bar gidan. Yana zuwa gidan washe gari a majalisarsa, Sayyidina Umar sai ya ce, "Ya ku 'yan majalisa, wa yake so ya auri ya mai albarka? Wa yake so ya samu ya mai albarka ya aura don ya haifi ɗa mai albarka?" Kowa na ɗaga hannu, ba wai suna jira ba ne a ga fuskan ‘yar ko kyakkyawa ce ko a'a. A'a, Annabi ya ce, "Alaika bi zati din, ka auro ma'abuciya addini." In za ka auri mace, auri mai tsoron Allah. Yaya ake samun mai tsoron Allah? Ana samun mai tsoron Allah ne wadda ta yi karatu. Malam Kabiru Gombe, ba don ba shi nan ba, baya kusa, ya sha buga wani misali, wai wani sarki ne ya ce zai aurar da ‘yarsa, amma sai aka ce a nemo mai tsoron Allah. Kowa na son ‘yar, amma sarki, malamai suka ce aurar da ita ga mai tsoron Allah. Sai ce, to ina za a samu mai tsoron Allah? Aka ce to a bari sai dare ya yi, a je masallaci, duk wanda aka samu yana sallah a masallaci alaman mai tsoron Allah. Fadawa sun fito suna nema a masallaci, ina za a samu mai tsoron Allah? Ga wani saurayi kuma an koro shi, ɓarawo da gudu, ɓarawo a tare a tare. Da ya zo ya ga masallaci ya kwana, sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci ba alwala, sai ya kama sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya tsira. Su ko fadawa suna zuwa suka ce, "Alhamdulillah, gashi nan, gashi nan." Shi ko ya ce, "Na shiga uku." Ya ringa sallah har sai da ya gaji. Suka ce, "Ka gama sallan kaf, muna jiran ka." Ana idan da ya haƙura yake, to kawai in haƙura, duk abin da zai faru yanzu zai faru, dubu na dai ya cika. Ana idar da sallan aka taso aka kama shi, masha Allah, masha Allah. Sai ya so mace a to abin da sake alama ya nuna ba kama shi za a yi ba. Suka ce, "Tashi mu tafi." Yace, "Ina?" Aka ce, "Gidan sarki."
Mai martaba yana neman ka. Ya tashi yana tafiya cikin tsoro da firgita da tashin hankali. Yana zuwa gidan sarki, sai aka ce a kai shi masaukin da sarki ke saukar da VIP, very important personalities, manya-manyan mutane. Aka kai shi masaukin, aka ba shi abinci, aka yi tanadi na girmamawa, aka tafi aka bar shi. Sai ya gane cewa lalle akwai alaman alkhairi ne ba sharri ba. Daga nan kuma zuciyan ke ce, a to karfa kiwon ragon layya ake mini, a bani abinci in ci da safe a yanke ni. Washe gari aka zo aka ce, to bismillah, sarki ya shirya a fada. Aka ɗauko shi. Sarki ya ce, to ka san abin da ya sa aka kawo ka? Ya ce, mai martaba, ban sani ba. Wallahi ‘yata nake da shi, ‘ya'yan sarakuna da masu dukiya suna ƙaunanta, suna so, amma malamai sun bani shawara in aurar da ita ga mai tsoron Allah. Aka ce, ina za a samu mai tsoron Allah? Aka ce masallaci. Da aka zaga masallatan garin nan gaba ɗaya, ba inda aka samu wani saurayi bawan Allah na sallah sai kai. Ya ce, Allahu akbar. Mai martaba ya ce, to kafin mu aurar maka da amarya, za a naɗa ka sarauta. Ba yiwuwa ka auri 'yar sarki baka da sarauta. Daga nan aka naɗa shi sarauta, aka aurar mishi da 'yar sarki. Ana aurarwa, aka ba shi gida da wani yanki na sarauta. Ya koma gida ya ce, ya Allah, yanzu na gane na yi sallan ma ba don Allah ba, ga abin da sallan ya bani. Daga yau na koma yin sallah kuma na tuba, Allah ka gafarta mini. Sayyidina Umar ya ce, waye yake so ya auri mai tsoron Allah? In ba ku manta da karatun ba. Yanzu Sayyidina Umar ya ɗauko, kowa na cewa shine shine. Ya ce, to ku zo in nuna muku gidan mai tsoron Allah. Ana raka Sayyidina Umar sai wannan gidan, ya tsaya ya sallama. Yana sallama, yarinyan ta fito ta leƙa. Tana leƙawa sai ta ga tawaga ne na gwamnati, shugaban ƙasa da ministoci da 'yan majalisa ga su a ƙofar gida. Ta koma ta ce wa baba, yau mun dai shiga uku, yau namu ya same mu, ga sarkin muminai, amirul muminin, a ƙofar gidanmu. Watakila abin da muka yi jiya ne wanda ya shigo jiya da daddare ya ba shi labari. Ni dai kin san abin da na faɗa, ya rage naki. Yarinya aka yi sallama cewa Sayyidina Umar na son ya ga mai gidan. Aka ce, Allah sarki, mai gidan baya raye, ai uwar gidan ce kawai take raye tare da yarta. Yace a cewa uwar gidan ta fito. Tana fitowa sai ya ce, kin tuna jiya wani bawan Allah ya zo gidan nan? Ta ce, ya kai mai martaba, ya kai amirul mu'minin, ai mun tuba. Yace, na san kun tuba, amma yan nan taki ina son ki bani dama zan aurar da ita, saboda na ga alaman ya ce mai tsoron Allah, domin ta ce in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Ta ce, ƙwarai na yadda amirul mu'minin, ka aurar da ita ga wanda kake so. Ya je ya ce, wa yake son ta? Rige-rige cikin 'ya'yansa da 'yan majalisa, sai ya leƙa ya ce, kai ne cikin zuriya na ɗana, kai ne da ka aure ta. Ƙarshe aka ɗaura auren. Kun san abin da ya faru? Aure ya yi albarka. Wannan 'ya da ta tashi aihuwa sai ta haifi 'ya mace. Kai kana lissafin a baka ɗa namiji, ita Allah ya bata 'ya mace mai albarka. Wannan 'ya mace mai albarka da ta tashi haihuwa, kun san abin da ta haifa? An haifi ɗa mai albarka, Umar ɗan Abdul Aziz. Duk wanda ya san tarihin musulunci, inda akwai khalifa na biyar a musulunci bayan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, malamai suke cewa da akwai khalifa na biyar sai a ce Umar ɗan Abdulaziz, wanda zamanin da ya yi mulki hatta dabba ɗaya ba ta iya tunkurin ɗaya, ba ta iya cin mutuncin ɗaya, saboda adalcin Umar ɗan Abdulaziz. Ya fito daga zuriyan wannan zuriya mai albarka. Umar ɗan Abdulaziz, saboda mulkinsa, ran da ya rasu sai da aka ga alaman kerkeci na ƙoƙarin kama ainihin wato akuya. Daga nan wani bakauye ce, ƙasar nan babu lafiya. Ko da aka bincika sai aka samu sarkin muminai Allah ya mishi rasuwa. Kafin ya mutu, ‘ya'yansa sun kewaye shi suka ce, ya baba, kana mulki ba mu da kokobo, ba mu da komai. Ya ce, ku ji tsoron Allah, ko dai ku zamanto ‘ya'ya masu albarka, fallahu ya tawalla salihin, Allah yana jibantar 'ya'ya da mutanen kirki. Ko ku zamanto 'ya'ya da ba na ƙwarai ba, ba zan ɗauki dukiyan baitul mali in bar muku ba. In na koma zuwa ga Allah, a tambayi babanku ta yaya ya bar muku wannan dukiya. Daga nan suka dinga kuka. Yace, "Ku tashi ku bani wuri, Allah ya muku albarka." Umar dan Abdulaziz, abin da ya bari na gado a matsayinsa na shugaban ƙasar musulmai, kowane 'ya'yansa bai wuce an raba mishi dirhami 18 ba. In ka juya, bai wuce sun samu kamar naira 5,000 5,000 ba. Amma mai ruwaito hadisi da ba da labari ya ce, sai da na ga ɗaya daga cikin kalifofi waɗanda suka yi mulki suka tara wa 'ya'yansu kuɗi, kowane ɗan ya mallaki kuɗi da ya kai biliyon biliyon biliyon, amma cikin 'ya'yan sai da na ga ɗayansu a bakin masallaci a Madina, Allah ya baku na a ba mu na annabi, kuɗin da aka tara mishi ya ƙare. Yace kuma na ga 'ya'yan Umar ɗan Abdulaziz da ya bar musu bai wuce naira 5,000 ba. Ɗaya daga cikinsu an yi kira a kawo taimako saboda Allah, ya ɗauko raƙumi guda 100 ya bayar saboda Allah. Babansa ya bar mishi naira 5,000, Allah ya yi wa abin albarka. Don haka ku koya wa 'ya'yanku tsoron Allah, ku sanya musu tsoron Allah. Ko yau ka bar duniya, in ka bar musu tsoron Allah, Allah zai sanya albarka. Shi yasa manzon Allah ya ce in ɗan adam ya mutu, gaba ɗaya aikinsa ya yanke sai guda uku: sadaqatun jariya, ya bar sadaka mai gudana, makaranta irin wannan ko masallaci, ko ya bar ɗa da yake mishi addu'a, ko kuma ilmun yuntafa'u bi, ya bar ilimi mai amfana. Ina addu'a wannan makaranta Allah ya sanya albarka. Saboda ina shugaba, na san ba za a ce in tsaya ba. Ya kamata in yi muku adalci, ya kamata in san cewa lokaci yayi. Kuma in Allah ya yarda akwai karatu da za mu yi tsakanin magariba da lisha, ta yi mu ƙara faɗaɗawa akan wannan. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar. Wannan makaranta, ina addu'a Allah ya ƙara sanya wa makarantar albarka. Allah shi jagora. ‘Ya'yanmu da suka yi wannan karatu, Allah ya sanya musu albarka. Allah ya sa karatun tsoron Allah suka yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa.
نشيدة كلية أبي للعلوم والدراسات الإسلامية. الحمد لله يا إلهي يا معبودي يا
Alhamdulillah, da wannan jawabai da muka ji daga bakin shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, a Sheikh Bala Lau, a wannan taro.